وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. وذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatu ya jama'atul musulmin. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki, mahaliccinmu mai kowa mai komai, wanda ya rayar da mu ya ba mu iko muka halarci wannan wayewar gari lami lafiya cikin ni'ima. Gashi cikin ni'imar Ubangiji Allah ya azurta mu da babanmu, malaminmu kuma jagoranmu, shugaban majalisar malamai ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda ofis ɗinsa yake aiki ƙasa da ƙasa. Allah ya ba mu wannan gudunmawa a wannan safiya. Malam ya kawo wannan ziyara cikin wannan gida mai daraja, gidan babanmu marigayi shugaban majalisar malamai ta jihar Plateau da ya gabata, Baba Mai Shafi, wato Sheikh Adam Ibrahim Mai Shafi, wanda kuma malam ya zo bisa ga nema da muka yi da hidima da aka yi a wannan gida na gabatar da yara guda uku, wato a lokacin aurensu da ya yi, kuma aka gabatar da su a jiya. To kuma muka nemi malam ya zo domin ya mana nasihu da ƙara nuna mana mahimmancin zumunci da kuma ganin girman na gaba da kuma tausayin na baya da haɗin kai akan ayyuka na addinin Musulunci. Sannan kuma da aikin da aka yi cikin wannan gida na ƙayatar da shi, malam ya sanya albarka ya mana addu'a. To kuma take muna gaya malam, malam ya amsa. Mu inda muka nema mu je gun malam, sai malam ya ce a zai zo nan ɗin. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Da haka akan hukumallahu, wannan jama'a da kake gani a cikin wannan gida mai albarka iyayenmu ne, ga su a tare da mu, da mu kuma 'ya'yan wannan gida. Muna fatan Allah ya ƙara mana albarka. Akwai iyayenmu guda uku a nan gurin, wayanda su ne wanda a su huɗu baba Allah ya karɓi rayuwarsu ya bar su. To kuma amma su uku ne yanzu a gidan. Sannan kuma akwai su yayinmu maza da mata. Akwai ita Hajiya da ta taho daga can, wato Malumfashi, da ita da babban yaya Malam Muhammad, ita kuma Hajiya Mariya. Sannan ga ita Antibinta wanda take fama da jinya, amma jiki gashi alhamdulillahi yana kyau. Kuma mun baka labari kwanaki da shi Malam Abubakar ya ɗauke ta ya kai ta asibiti garin Abuja, kuma gaskiya an yi nasarar wannan gwaje-gwaje, kuma akwai buƙatar za ta koma da ikon Allah don ci gaba da jinya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ba da iko. Sannan akwai shi wato yaya Hassan gashi a zaune, shi ma wato muna tare da shi a nan gurin. A ciki akwai shi Honorable wato Malam Husaini gashi, akwai to sai kuma shi Malam Bakar gashi injiniya.
Akwai kuma Malam Ɗalha, gashi nan kusa. Akwai kuma shi Baba Malam Ibrahim da muke cewa wato Babawo, shi ne kuma akan kuma lahu ana ce mashi malamin Hausa, domin darasin Hausa yake karantarwa, kuma babban ɗan kasuwa ne, yana da shago a nan. Sai wane ne kuma ta nan? Akwai Alaramma Malam Zubairu, akwai Malam Aliyu gashi can, shi ma babban ɗan kasuwa ne, yana wato su ne kwanaki malam su ma aka ɗaura musu aure kwanaki da watanni. Sannan can kuma akwai Malam Usman, to shi yawwa, ga akwai Abu a Sa'ad gayi can, akwai Malam Abdurrahman, akwai mai sunan Baba Sa'i Sa'id, akwai wani ga Injiniya Suleiman ba hula. Sannan a cikin mata to akwai, na faɗi manyan, ita Hajiya Mariya da kuma Antibinta. To wanda dai suke nan gun ga sunan guda takwas ne a ciki. Yawwa, eh, o suna daga ciki. Akwai Khadija wanda take aure a Benue amma suna zaune a Abuja da mijinta. To ta yi sammako yau saboda larurar da ya buƙatar ta a can. To ita ma ta tafi, wanda ita ma kai ka ba da ita wajen aure insha Allah. Allah saka da alkhairi. Akwai shi Usman can da na faɗe shi, shi ma yanzu yana can Malumfashin, yana harkar noma da kuma kasuwanci. Shine na faɗa na ce yana zaune a can zama da iyalansa a can, kuma shi abokin haihuwar iyalina ne, ita ce yayar shi, an haife su yan biyu ne. To wannan duk suna nan gun dai, su matan ga su nan da su amaran da kuma wato sauran wayanda dama suna gidan mazajensu da wayanda kuma suke kan hanyar tafiya insha Allah. To wannan dai a taƙaice kamar yadda yanzu wannan zuriya baba ya rasu ya bar mutum 28, haka ne ko, maza da mata. To muna fatan mata 14. To wannan daidai wa daida, Allah ya saka da alkhairi. To malam, muna maraba da wannan zuwa naka, kuma muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ƙara maka imani da lafiya da zama lafiya, da tawagar da ka zo da ita duka muna isar da godiya. Allah ya saka muku da alkhairi. In ka tashi koma gida, Allah mai da kai cikin aminci. To ni ina ga zan mika.
Kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha ta Alisha TV mai albarka, kamar yadda ake gani, wannan ita ce ɗabi'a ta Fadilatu Sheikh, shugaban majalisar malamai ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa, wacce take da headquarter a nan cikin garin Jos. Kamar yadda ake gani, malam ya tafi wurare daban-daban inda ya je ta'aziyya, ya gabatar da ta'aziyoyi. Sannan kuma cikin irin ayyuka na malam, kamar inda kuka gani a wancan shiri da ya gabata, malam ya taho kuma domin gabatar da zumunci a ɗaya daga cikin gidaje na iyayenmu, wanda kuma marigayi wato Baba Malam Adamu Ibrahim Mai Shafi, wanda kuma shugaban majalisar malamai ne na jihar Plateau, kuma ɗan majalisar malamai ta ƙasa, wanda ya koma ga Allah. Muka ziyarci gidan iyalansa, wanda kuma tare da malam ɗin kamar yadda muka rako shi cikin wannan ziyara, akwai shi ma'aji na ƙasa wato Alhafiz Bala Yusuf Idris, akwai ɗaya kuma daga cikin almajiran malam ɗin, Malam Ibrahim na Talatu, da kuma manyan maluma da suka taho wato wannan gida mai albarka, da 'ya'yan malam ɗin duka gaba ɗaya. Na ganin su Kanal duka suna nan, Malam Hafizu da kuma su Malam Ismail, wanda ɗaya ne shi ma daga cikin jagorori, wanda kuma akwai Alhaji Yasinu da kuma wato Malam Aminu, wanda shi ma mai tafsiri ne na ƙasa, shi ma ya taho zuwa ziyarar malam, aka taho tare da shi. A cikin gidan malam ɗin dai akwai alarammomi, sannan ga Baba Hashimu nan, babban ladaninmu wanda yake Sarkin Mangu. To za a ji abubuwa da malam zai gabatar a cikin wannan al'amari na ziyara, kamar inda malam in ya je yakan gabatar da nasihu. Muna fata Abin da malam zai gabatar ɗin, Allah ya sanya masa albarka. Sannan a cikin wanda suka rako malam ɗin a cikin tawaga akwai ɗaya daga cikin manyan 'ya'yan malam ɗin, wato ya babban yayanmu Baba Shehu a Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir, wanda duka an yi hidima jiya ta aure a wannan gida, sannan malam ɗin ya taho domin bangajiya. Muna fata bayanin da malam ɗin zai yi, Allah ya sanya masa albarka, Allah ya taimaki shugaban malamai na ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir. A biyo mu a ga yadda ziyarar za ta kasance cikin yardar Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. To kun ga harka irin ta duniya, wata rana a sha zuma, wata ran a sha maɗaci, wata ran da lafiya, wata ran babu lafiya, wata ran ana raye, wata rana kwana ya ƙare. Inda na biyo wajen ta'aziyoyi, yanzu kuma na zo wajen munna. To duk dai a ina a duniya. Allah muna yabanka, muna ƙara godiya gare ka da ka halicci duniya da lahira don mu kaɗaita ka da ibada, mu bi addininka, inna dina inda Allahi al-Islam, wanda ka aiko littafin Alkur'ani mai girma ta hannun shugaban halittar Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya zo da Alkur'anin da a cikinsa Allah ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Lalle wannan Alqur'ani ya hadi, yana shiryar da talikai duka, musamman mutum da aljan, lillati hiya aqwam, ga hanyar nan wacce ke ita ce mafi miƙewa ɗoɗar tun daga inda Allah ya aje mu domin ɗaukar jarrabawar yin aiki na gari mu ci nasara har gidan aljanna da rahamar Allah. Allah ya mana dace. Alƙur'ani Allah ya saukar da shi yana ɗauke da bayanan faranta rai ga bayan Allah musulmi masu imani, masu bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, managartan bayi. Wa yubashshirul mu'minina, Alqur'ani yana albishir wa yake wa mu'minai mazanmu da mata. Allah ya tabbatar da mu akan imani da musulunci. To imanin musulunci shine na gaskiya na Allah da Annabi, ba irin imani ne na kafirai da mutum zai ce imani kana bin magana imani ka ga ya balbalce a hanya ba kai ba gindi. Amma nan musulunci, allazina ya amalu na salihati, muminai musulmi su ne masu aiki na gari, tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, kuma gudanar da dukkan abin da mu musulmi za mu yi akan layin shari'ar Allah. Yanzu can gashi na ce mun je ta'aziyoyi, nan kuma mun zo a da'a ta aure. Ina ka samu adda'a? Hausa ce. To Hausawan aina suka samu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya ce man sana'a lakumul ma'rufa fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'uhu fad'u lahu. Wanda ya muku alheri ku saka mar. Hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan. Shin kyautatawa tana da wani sakamako da za a mata? Ba wani sai al-ihsani, kyautatawa. To wanda ya aikata muku alheri kuma kumar alherin. Wani abin da aka maka kai makana da shi ka ce to ka nema gashi an ce in ka mun nema maka. To mumkin da yake dan adam gajiyayye ne, in baka samu abin da ya kai wanda za ka yi ba fa, Sai ce fad'u lahu, ku yi addu'a gare shi. Sai Bahaushe ce za na ada'a addu'a. To abin da ya kawo mu zo mu yi addu'a ada'a. Wato da yawa za ka gani inda aka daɗe cikin musulunci, idan mutum ya baka ya, ko ya ba ɗanka, ko ya ba wanka, ko ya ba abokinka, ko ya ce kai jama'a an mana alheri, do wani arziki da ka sani bai kai mutum ba. Tunda Allah ce wala qad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. To gaskiya Malam Rabi'u ce je ce suna roƙona in zo, ai in za su zo domin dangi da 'yan uwa an haɗu an yi zumunci, samu ko kalma ɗaya ko biyu tun da ina wa'azi in zo in yi musu. Na ce a'a, ba ku za ku zo ba, ni zan zo don na da aikin yin addu'a, muku addu'a kun mun alheri. Wato wannan gida muna shigowa, dama ni na saba zuwa da lokacin Malam Adam Ibrahim da bayansa, a mukan zo nan tun gidan ina can. In za mu tashi tafiya wa'azi a gidan ake cin abinci, don mutum ne mai kyauta, mai sakin fuska, mai sadaka, mai ciyar da abinci da daɗa, mai tsafta, mai fara'a, baya son gazawa, mai gaskiya ne, mai riƙon amana, mai haddace ayoyi da hadisai hadda lambobinsu. Da haka daga cikin manyan almajiransa akwai Malam Ibrahim na Talatu, gashi nan. Idan Malam Ibrahim na Talatu yana wa'azi sai kaji yana ce a aya ta kaza, a sura ta kaza, a shafi na kaza. Na ce eh, dan buzurwar akuya ko bai gashi a ko ina ba zai yi a katara. Domin malaminsa yana da haddar hadisai. A ofis ɗina da nake aiki na majalisar malamai ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci tsantsa wanda Allah nufa Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafa, Allah ji kan malam ya rahamshe shi yasa ya huta. Namiji a tsaye aka sanka, malam yayi aiki. Sai wayansu doktoci da suka yi karatu a Jami'atul Azhar a Masar daga Kamaru sai suka zo suka ce sun zo su gaishe ni. An ta kai wajen shekara kusan 5 ko fiye ko ka zo suka ce ba mu taɓa zuwa Najeriya ba, yanzu mun zo mu duba ka ne mu gaishe ka. Suka ce mun riga mun je mun yi nazari, mun zamanto doktoci a Jami'atul Azhar, amma ko ku ne malamanmu. Na ce to ni ban taɓa haɗuwa da kai. Ya ce a hakan fa. Ya ce nakan je in yi rubutu, ana zuwa a gabatar a jami'a, a ba mutum wata nukuda ya zo ya yi jawabi a kai ya gabatar. Ya ce ni idan na tafi sai je ɗauko kaset ɗin Malam Adam Ibrahim mai shafi, ina rubuta, ina faɗin sunan littafi da shafi ne, sai rubuce tas. Na ce su yanzu jami'a a taro raraka karatu, ba da shafi, ba da littattafa. Ya ce wallahi wani littafin ni ban san shi ba. Ya ce a kaset ɗin Malam Adam Ibrahim na ɗauka, kuma ni ban taɓa zama a gabansa. Haka suka faɗa ko? To Allah ya sa ma ba ni ɗaya ba ne kuna nan. Ya ce sai a zo a yi tam a maki. Sai ya ce manyan malamai su biyo ni, ina littafi kaza. Ya ce wanda na samu ne na burwaya, na je na samo shi a ɗakin littattafai labirari, in zo in ce gashi, wanda ni ma ban sani ba. In ce to gaskiya to ba samu littafin nan ba. Ce to Malam Adam Ibrahim ne sai ya baka shafi har bugun takardar yan jaje-jaje, sai ce ja.
In fara ya ce fara, madara madara ya ce mai ruwan madara, ko ce mai babban, mai faffaɗan kari, babban kari ko ƙaramin kari, duk ya haddace. Da muna hira muka zauna, mukan yi hira mu yi barkwanci da juna, sai ta mana malam sai da ce ni dai ba zan iya bin irin karatu Malam Adam Ibrahim ba. Na ce ni ma haka, ni dai ban ni zan taɓuka nawa, amma kar ka neme ni yawan shafi, dan ka ce sai kana kawo maka shafi, ni ma kuma da wuyan kawo, don ni daga cikin abin da na riƙe din watakila wani ba shafi, sai dai yanzu zan je rubuto haka. To Allah ji kan Malam Adam Ibrahim mai shafi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Allah ji kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ji kan Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi, Allah ji kan su Sheikh Uthman bin Fodio, sun sake ɗaukowa farar safiyar musulunci, manzan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayansa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki bi da bi har kiyama ta tsaya. Allah ya haɗa mu da su a gidan rahama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To kun gani na zo muku godiya ne gaskiya, da yara da ni kaina, wanda yake ni yanzu na riga na daɗe da cika lambata. Duk inda na je neman aure, to ku kuna cikin guri da na zo ban samu ciwon kai ko ɗaya. Gidan nan gidan mutanen kirki ne, kun nuna mana soyayya ta addini, ba wanda ya yi wata ya yadda wata yashashiyar magana ta wani suka ko wani abu. To na zo in ce muku na gode, Allah ya muku albarka, Allah ya saka da alheri, kuma in muku addu'a. Man sana'a lakumul ma'rufa fa kafi'uhu, wa in lam tajidu ma tukafi'uhu fad'u lahu. To wanda ya muku abin alheri, to kuma fa ku saka, in ba ku samu ba to kuma addu'a. To ina muku addu'a, Allah ya muku albarka, Allah kwalalo arziki da albarka da ƙarin imani da gaskiya da riƙon amana da zumunci a wannan gida da gidajen al'ummar musulmi dukan kusa da nesa. Na gode, na gode a madadin kaina da al'ummata. Bayan haka kuma Malam Rabi ya ce kuma suna son addu'an nan kuma a gauraya ta da wa'azi. To wurin ɗauko aya da ta da maganar addu'a ɗin kuma da kyan hali, kai kanka, ‘ya'ya mata. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atin fi ashabil janna wa ala sidqi allazi kanu yu'adun. Allahumma ij'alna min ashabil janna. To jama'a, kaga tsarin tarbiyyar musulunci, kar mai wasa da addu'a. Allah ya nuna mana muhimmancin addu'a kuma ya yi alkawari na karɓar wanda ya addu'a. Allah ya nuna zai karɓa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kuma ubangijinku ya talikai duka ya ce ud'uni, ku yi addu'a ku roƙe ni, astajib lakum, in kun yi addu'a zan amsa muku. Allah ka sa dukan mu yan aljanna firdaus ne da rahamarka, Allah ka karɓa mana. Allahumma anta amartana bi du'aika wa wa'adtana bi'ijabatika faqad da'awnaka kama amartana fa'ajibna kama wa'adtana ya dhal jalali wal ikram. To kun gani jama'a, Rabbi ya ubangiji na, auzini ka lankwanta mun, ka sa mun a raina, ya ratsa zuciya, baki, aiki. An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Allah ka sa in zama ina shukura Ina gode wa ni'imar da ka ni'imta ta a kaina, ta halitta ni, ta bani imani, musulunci, bani tushe mai kyau, in fito a kyakkyawan haɗi. Addu'a kuma bayan mun yi wa karan kanmu, to sai uwa sai uba. Wala walidayya ko? Allah ka bani iko in yi wa mahaifana addu'a. To jama'a, da ni da ku da mu da ku kusa ko nesa, kar wani ya manta da gode wa Allah. Auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ka lankwanta min in gode wa ni'imar da kai gare. Kuna ga yadda muke rigima da marasa gode Allah. Yanzu ka duba yadda muke zaune cikin hayyaci. Malam Adamu Ibrahim shi ɗaya, ‘ya'ya maza 14, ‘ya'ya mata 14, ‘ya'ya 24 ya bari a duniya. 28 ya bari a duniya. Za a iya sayan ɗaya? Dabara ce ta bashi ko kuwa Allah ne? Namu fa. Ne mai 42. Wa ya bamu? To Allah da ya bamu ɗin nan, duk yawan ‘ya'yan, duk yawan dukiya, duk yawan mai kyautar da tafi komai ita ce kyautar imani da musulunci. Ga munan duka musulmi ne. Allah ya ba mu imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sa'ilin nan mun miƙa wuya ga dokokin Allah. Al-Islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqima salata wa tutiya zakata wa tasuma ramadana wa tahujjal baita in istata'ta ilayhi sabila. To kar mai wasa da tauhidi. Kar wani ko wata da ɗai ya kuskura a same shi a shirka ko shakka ko tsubbu ko damfara ko tsiwa ko zarmewa da kuɗi ko rashin ganin girman na gaba ko mutsike na ƙasa da kai a ta tirsasa wanda aka girma ko abun nan. Duk ba ɗaya mai kyau a wajen abin da yake na zalunci, ba kyau. Mu gode wa Allah. Idan mutum ba shi da godiya, ba abin da za ka ba shi ya ji daɗi. Ko ɗa kake da shi, kaka zuba ido a kan bai wai kawo maka kaza ya kawo. In ya kawo maka kuma ka ce to Allah ya saka maka da alheri, a ranka ma ka ji daɗi. Ka ce Allah na gode maka da ka bani mai kirki a yana, namiji ko mace, na gode maka kai ka bani, na gode maka kai ka bani mahaifina. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ni'imar da kai min ta imani, ta musulunci, ta lafiya, ta zaman lafiya, ta sana'a, ta sakin fuska, ta kyauta, ta sadaka, ta kaza, an'amta alayya. Ba ni ne na samu ne ɗaya ba. Allah ka rufa min asiri, na fito ta cikin gidan aure, ni ba shegen ɗa ba ne. Wa ala walidayya, ka ni'imta ta ga mahaifana guda biyu, uwa da uba. Rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. To godiya ta Allah da annabi, daga ciki akwai ta baki. Allah na yabanka, alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya ne ga Allah. Shakartullaha rabbal alamin, na gode wa Allah ubangijin talikai. Ko da gashi da baki nake faɗa ko. To ana bi na bashin wata godiyar, ji daɗi a raina, ce Allah ka rufa min asiri. Yanzu jama'a gaje kun ga wannan, ga wannan, kun ga zan nan, ka ga na tashi, to na karya da safen nan, wa ya ba mu abincin? To in ce in ji daɗi a raina, in ce Allah ka rufa min asiri. Wallahi da za a bi ta daga daga, Yanzu wani ransa yake fita saboda yunwa ta ƙarshe, ko ba za a iya samu ba? To amma ya cika da imani ba komai. To ni da Allah ya bani abincin na ci na sha, ga ruwan sha, ga kanti, ina ji ina gani, ina kuma bai bar mu mu ruɗe da faɗa da junanmu ba. Ina son ka kana so na, na Katsina ya zo, na Kano ya zo, akan mai zumunci. Kai kyauta ce daga Allah. An amta alayya, ka ni'ima a kai ni, wa ala walidayya, kai wa mahaifana ni'ima. Ina faɗa magana sai ina tuna sanda mahaifanmu suna tafiya da mu duba zumuncin yayinsu da ƙannansu. In za a yi wani abu a gidanmu, dangi su zo kusa da nesa, ashe nuna mana wa'azi suke yi. Duk wanda ya fita daga dangi ana alheri shi ya ware, sai kamun baki. Ni nan da aka yi kaza me yaban wai ce maka sai an baka sannan zaka bayar? Wallahi ba sai an baka ba zaka kai zumunci. Wato gimshiki ne mai zaman kansa. Ko idan mutum baya da kuɗi ba za a zumunci da shi ba, ko mutum baya da lafiya ba za a zumunci da shi ba, ko mutum baya da sarauta ba za a zumunci da shi ba. Innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Iyaka muka ga mun baku wani abinci kai liwajhillahi, saboda Allah muka bayar. La nuridu, a can kokon zuciyarmu ba wai mun bayar ne muna nufi wato jaza'an sai an biya mu ba, wala shukura ba wai sai ka ce na gode na gode ba. To wannan shine babun mai bayarwa. To wanda kuma aka bashi fa, shi kuma man sana'a lakumul ma'rufa fa kafi'uhu, wanda ya muku aikin kirki ko ma kurama. Layin mai bayarwa mu bayar dan Allah ba sai an rama mana ba. Wanda kuma aka ba shi kuma ya ce to ni kuma na gode, ni ma bari in sa na samu zan saka. Duk wanne ne baya da babi. To kun ga shi yasa na zo in ce muku na gode kuma in yi wa'azi. Dan Allah kar wani ya je ko wata ta je, duk abin da ake na gidanku na zumunci ke ba kafarki ko kai ba kafarka, ko kuma ran da duk aka zo in dai ba kai za a yi wa ba to fushi ni ran nan da aka zo za a yi mana a nawa me aka yi, wane me ya kawo. Kana so ka fita a dangi kenan? Don ka fita sai me? Ko Allah yana barin wani dan wani ne? Yanzu ya'yan Malam Adam Ibrahim jiya nawa aka aura? Yana nan ne? Ya kuka ga dan adam din da ya taru a gidan nan? Duk duniya ta ga cewa babban mutum ne wannan mutum. Don duka manyan malama, attajirai, 'yan siyasa, wa kuka kamo da igiya dole sai ya zo? To shi babban gida ne, ashe babanku ya yi ne Allah ya nuna ya yi. To kar wani ya zo yana ce sai ne dan Malam Adam Ibrahim. To kana halin Malam Adam Ibrahim din? Kar mutum ya je shiga wani irin muguwar karin magana, dan malam ka ki halin malam. A dan malam ya yi halin malam. Yau to wannan shine magana. Kun gane? Idan kika je ɗakin mijinki kika yi kirki, kika yi haƙuri, mace da kansa yana ce kai na auri 'yar manya. To amma yana 'yar manya an zaki lalube ma aljihu ki masata. Dan Allah wa yake so a cuce shi? A zuwa auri mata ta je ta dinga lalube maka aljihu ka ce ta kayi aure? Amma ko ta ma lalube maka aljihun da mun dai mata ka ce to ayi haƙuri. Na taɓa zama da wani bazazzagi, ko yi haƙuri zage-zage. To muna rumfa guda ɗaya yana ɗinki. Sai na ce ni yana kowa yana ba da labarin me yake so me baya so. Yana ce ni daga cikin abin da ba na so, ba na son tsiwa, ba na son ƙazanta, ba na son kaza, ka na son kaza, ba na son ga mata tana nema tewa mahaifiyata wani gani gani, domin da ba a haife ni ba ina ma za ta gani. Eh, da ta me za a zo a kawo yarinya daga baya ta dinga nema ta raina uwan mutum? Dan me? Da ba uwar wannan saurayin da kaje kina so ina yake? Waye rainansa a ciki? Waye ɗauke shi a cinya? Ta san ran da ya zo ya masa farfetsi? To sai kin ga mutum Amurje kuma ku zo ce to uwarsa kuma ba komai ba yayi. Da Allah ko matasa, musamman yara yanzu 'yan mata, don Allah mu tare mu gaya wa 'ya'yanmu, kar ki je gidan aure ki ce za ki raina iyayen. Wannan ba tarbiyyar musulunci ba ce. Kuma yanzu fi sabilillah, yanzu ni ba na zo addu'a ba, na zo to a ɗauki mutum a ba mutum, ke ko a ɗauki a ba ɗanki ya, ke kuma ki ce ke kuma kin koma ke ce kuma za ki cuci 'yar mutane, wai ke muguwar surika. Ya za a ba ɗanki ya, ki kuma kama gaba da yarinyar? Ita yarinyar nan da wannan ɗan naki har yanzu ne ma take ku suke rene su, ko dan mutum ya yi girma ya tsawo haka hankali ya cika. Ina na rama Malam Zubairu, zo nan, tsaya daga nan. Bismillah. Wa ya fi wani tsawo? Wa ya fi wani tsawo? To gogewa ta da taka ɗaya ne? Na ce za ka ce ɗaya ne, to kuma ka zauna. To dan kaga ka zo ka girma, ku bar su ganin su yara ɗin nan, har yanzu suna da buƙatar mu musu tarbiya. Idan aka sake 'ya'ya ba da tarbiya, wa kaga sun yi tsawo, har yanzu wani hankalin bai ci gaba. Don an kawo muku surukai, ‘ya'yanku sun yi aure, don Allah ke uwar miji ki riƙe ta da kyau. Allah ne ya rufa miki asiri. Wata nata ɗan yana nan yana rudu, ba mahaukacin da zai yarda ya bashi ya. To ke da Allah ya baki naki, ba za ki riƙe ba? Dan me? Ko kuma wata zo dan rashin basira. Akwai matan fa da yake dan rashin basira, wai idan ɗanta ya aure an zo an ɗan musu wani guri haka, wai ba dama ya ɗan kawo tsire ya kai wa wannan matarsa amarya, sai kuma wata me a hannunka? Ke san da kina amarya ba a haife shi ba, naki mijin bai kawo miki ba, to ita dan me ba za a bata nata ba? Kar ku zo ku takura yara, kar ku raina uwar miji, kar ki cuci 'yar mutane. Kowanne wanne ne ba aka faɗa wanda ba daidai ba? To wanda za kowa da mutum ya zo ya aure yarinya, kar ka zo kuma ka je ka ce wai ba za ka yi wata gwaninta abinda ba za ka iya ba. Kai ne mai siyo wanda naman kaza waye waye wanda ba ya fi ƙarfinka, a sati biyu ka kasa, ko ka ce za ka je ciwo bashi. In aka za ka ce maka hanci, amarya za ta ji daɗi? To a ba su gaskiya daidai wa daidai, banda sa kwaɗayi. Kar yarinya ta zo gida a ɗauko abinci a bata, ta ce uwar mijin ce za ta yi wanke-wanke. Ana yi a yanzu.
Ana yi.
To ya daidai?
Daidai ba. Wala ana yi.
Mu riƙe su da kyau, su ma su ba mu darajar da Allah ya ba mu, sai a zauna lafiya. Sai ka je uwar miji tana ce wannan yarinya wannan ta samu tarbiyya, Allah ya miki albarka. Wannan magana ba za ta wada a ƙasa ba. To da cutar ta aka yi za ta ce Allah ya albarka ne? To dan Allah an haɗa alheri, na zo godiya, ko mutanen kirki ne da ikon Allah, a taya mu addu'a, mu ma mu riƙe yaranku da kyau. Allah ka hana mu cutar kowa. Allah kar ka hana mu da masu ido, kar ka haɗa mu da masu ido a tsakarka, marasa jin kunya. In mutum ya rasa kunya ya rasa babban ginshiki. Al'imanu wal haya'u qurana, da imani da kunya abokan gwamin juna ne. Idan an kai ki gidan miji, misali ya ce sunansa Usman ko Umar ko kaza, in Allah ya muku arziki sai ka samu wani kuma an ɗauko wani Umar ɗin kuma ya muku shara, ko ba zai yi ba? To da Umar mai muku shara da Umar mijinki duk darajar su ɗaya. To amma sai ka sai Umar a ce kai mai shara Umar, matan a tsaya ba da shi ba, Umar mijina. A'a, mijinki ba da sunan daraja Garas, a kira sunan miji Garas. Malam Bala ya yi? To yanzu a wani gurin ana haka.
Sosai sosai malam.
Wane? A'a. Kai, tura sun cuci mutane.
Ki kira mijinki kaman ya zo ki aike shi da wanda zai aike ki, ki aike shi da mijinki duk daraja ɗaya. Wane? Wallahi kaga mahaifiyata ni ne na uku, amma a wajen Muhammad Awwal, Muhammad Sani ni ne na biyu. Amma na da yata sunanta Bilkisu, ta rasu, ni ma ban san ta ba. To amma mahaifiyata ba ta iya kiran sunana kai tsaye, sai tana ce mun Sabo. Yadda na zo kuma bayan na je, Allah ya bani iko na je aikin, sai ce Alhaji Karami. Kuna jin bata san sunana ba? Ita tana jin nauyi, ta nuna mutane wanda tana da ɗa wane, ko kuma ga ɗakin, ga sashin wan mijinki, ga sakin ki, ga 'ya'yanku duka, sai kuna je ɗanka baban wane, wato shi wancan wai ba shi ba babansa ba ne. Ina baban wane? Kai babanka ya zo. Duk kuma da ɗanwa da ƙani, kaga ya ware shi ba ruwansa faɗa wancan. In kana jin ya tashi zai ɗinka mar riga, dama ce shi ba babansa ba. Wallahi wannan tarbiyyar ba ta da kyau. Ku girmama mazajenku, ku riƙe surukanku, mu riƙe namu. Kowa ya nemi sana'a. Ko matasa, Musa da muna da matasa, wallahi na gaya maka sana'a da na yi ta neman halaliya sai ka ji mamaki. Haka Malam Bala. To ya saurayi zai dinga zo yana bacci rana? To kai da aiki sai ka tsufa? Tsoho ne zai aiki ko matashi? Wallahi matasa ku nemi aikin yi. Sai ga mutum yana zo ɗin mun je ɗaurin auren wani, amma mu baban mu har yanzu bai mana aure ba. Kai ma ka je gona ne? Ba kai ne ya yi sana ba. Da ka nake yaba wannan yaran da Malam Adam ga Malam Usman nan. So nawa na zo na zaunar da kai ne ta maka faɗa, na ce Abubakar, na ce ban da wasa a karatu ko ban yi da kai ba. To yau ga kanan kai ne injiniya, ga shi mun taka filin gara das das das. To akwai inda aka yi aiki ai. Ko an yadda shi a layi zai yi wannan. Ga su Hafizu nan ba, manyan sojoji ne a Najeriya, ba a sa shi ba ya yi. Ba ga dan Malam Muhammadu ba, barista ne, ba a sa shi karatun ba ya yi. Yanzu gaba na gada nake tura Malam Ibrahim na Talatu, in ce ka tafi ƙasa kaza ka je ka yi tafsiri, sai ai ta zuwa jeri jeri, Allah ya muku albarka. To da Malam Adam Ibrahim din bai tsaya ya karantar da shi ba, shi ya samu wannan karatun. To karba ne ya rudi kansa, wallahi kar wani ya rudi kansa. Kai Allah rama kaga Allah ya baka ilimi. To da Allah ku riƙe ɗan uwanku. Malam Hassan, ina Husaini, ina wannan na dutsen ma, kana dadewa baka zo ba, kar ka dinga dadewa. Da Allah kar ka dinga dadewa, kai ne babba, ba su suka naɗa ka ba, Allah ne ya naɗa ka. Ka riƙe da kyau. Yawa kuma ku yadda ku haɗa iyayenku, kar wani dinga ce ƴaƴan wance ne, ƴaƴan wance ne. To matan wa? Matan babanka. To suka haihu da wa? Da babanka. Amma baka da dangantaka da ɗan uwanka? Ko kuna so ku shiga cikin jahilai ne ya dinga ce dan uba dan kaza kaza. Mu ga mu nan a gidanmu, ku kun sani, wallahi mutane da yawa ba su san ma mu daki daki ba ne.
Haka ne.
Ba su san ma mu daki daki ba ne. A haɗe muke komai. Saboda mun shigo kyakkyawan hannu. Wallahi iyayenmu sun haɗa kanmu. Kar a raba kan 'ya'ya, kar ku raba iyayenku, kar ku tsoma wata magana mara kyau ku ringa ce ɗakin wane ɗakin wane, ba kyau. Allah ya da wannan gidan tunda aka kafa shi da addini da wa'azi, wallahi sai ya dangana da ikon Allah. Allah ya taimake mu. To ni kun ga ko karyawa ban yi ba fa, da haka ya kamata a sassauta mun rage in tafi gida nema in karya, domin kada 'yan jikokin nan na su fi ni ƙarfi. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara muku albarka. Mun gode, mun gode, mun zo godiya, mun zo addu'a. Yawa Malam abin nan Rabi'u, Allah ya sawa Malam Adamu sanka. Muna san lokacin da yake Allah Allah a ce ya baka ya. Kuma kun ga Abu Zarrin nan Jiya muke taɗin an dawo daga aure Abu Zar, sai ɗaya daga cikin iyalanmu ko biyu sai suna cewa wallahi tun yana ɗan yaro Malam Adamu Ibrahim yake son sa. To ashe akwai wani asiri kuma a ciki. Gashi nan. To Allah ya sa mu riƙe amana. Allah ya sa 'ya'yanmu masu riƙe mu amana. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya kwaralo albarka wannan gida. Allah ya kwaralo dukkan gidajenmu. Su Malam Bala, su Malam Ali Abdul Wahabi da sauran 'yan uwanmu duk da suka zo aka yi. Wallahi ina zaune kawai ina gani a talabijin jiya kamar zan yi kuka. Sai na ganin kamar za a fito kuma ga Malam Adamu Ibrahim din ma fito. To amma a duniya ce. Wata ran dare, wata ran babu. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu yi aiki mai kyau. Allah ya muku albarka, dukanku Allah ya muku albarka. Kowa a bakin aikinsa Allah ya kwalalo albarka. Allah ya ƙara mana haɗin kai akan gaskiya. Allah ya hana mu ɓatan kai. Allahumma inna na'udhu bika an nadilla aw nudalla aw nazilla aw nuzalla aw nazlima aw nuzlama aw najhala aw yujhala alaina. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu. In yi aiki nagari da kake so. Aiki nagari. Wa an a'mala salihan tardahu. Dan adam tara yake. Wata ran za ka yi laifi, wata ran za ka to inni tubtu ilaika, ya Allah na dawo gare ka. Ni ba zan ɓoye addini na ba. Wa inni minal muslimin, ni musulmi ne. Kun san ina shan zagi akan wayansu dan na ce muslim muslim, to na faɗa yanzu ma wa inni minal muslimin. Wa yake kyamar a ce masa musulmi? To mu musulmi ne, kar ku yadda ku narke. Wa inni minal muslimin. Sai Allah ya tattaro masu wannan kyan halin, ya ce ulaika allazina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu. Wayannan rundunar musulmi din su ne muke karɓan mafi, wato abin da suka yi mafi kyau. Dan me za ko da sun yi wani abu mai kyau ne, to za mu bashi lamba mafi kyau. Wa natajawazu an sayi'atin, tunda musulmi ne suka dawo gare mu, za mu yafe sayi'atin, laifin da suka yi, mu karɓi tubansu, mu yafe laifi kamar mutum bai yi ba. Min ashabil janna. To wayannan yan aljanna ne, Allah ka sa dukan mu yan aljanna ne. To wannan bayani daga ina muka samu? Allah ne ya faɗa, ai na alqur'ani. To alƙawari yayi shi ko alƙawarin Allah, wa'ada sidqil ladzi kanu yu'adun, alƙawarin gaskiya ne wanda musulmin nan tun muna duniya da muke karanta alƙur'ani muna ganin inda Allah ya nuna mai tauhidi dan aljanna ne, mai riƙe sallah dan aljanna ne, mai azumi dan aljanna ne, mai kyauta dan aljanna ne, mai sadaka dan aljanna ne, mai ikhlasi dan aljanna ne. Alƙawari daga wa? Daga Allah. Wa'ada sidiqil ladhi kanu yu'adun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala. To alhamdulillah.
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.